Ƙarfe 6 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi, ƙarfe 5 agogon GMT. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da asubahin ranar Juma'a, 12 ga watan Zulhijja, shekara ta 1444 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 30 ga watan Yuni shekara ta 2023 miladiya. Hukumar kare bayanan sirrin masu amfani da intanet ta ƙasa NDPC ta ce umarnin da Babban Bankin Ƙasa CBN ya baiwa bankuna na neman bayanan social media na abokan hulɗarsu ya saɓa doka. A ranar 26 ga watan Yuni, CBN ya umarci bankuna da su riƙa karɓar bayanan social media na abokanan hulɗarsu domin ƙara samun cikakken bayanai game da su. Ya ce hakan zai taimaka wurin yaƙi da halatta kuɗaɗen haram da kuma ta'addanci. A nan kuma, gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda ya naɗa sabbin shugabannin wasu hukumomin gwamnati a jihar Katsina. An naɗa shugaban hukumar tsaftar muhalli, hukumar ba da agajin gaggawa, hukumar samar da ruwa a karkara da tsafta da tsaftace muhalli, hukumar shawo kan cuta mai karya garkuwar jiki, hukumar tarihi da al'adu, hukumar kimiyya da fasaha da kuma hukumar ba da tallafin karatu da kuma hukumar kula da ilimi bai ɗaya, wato SUBEB. A yau Juma'a ne ƙungiyar ƙwadago a jihar Kano za ta yi taro kan matakin da gwamna Abba Kabir Yusuf ya ɗauka na dakatar da biyan albashin ma'aikatu 10,800 da gwamnatin tsohon gwamna Abdullahi Umar Ganduje ta ɗauka aiki. Shugaban NLC na Kano Kabiru Inuwa ya shaidawa manema labarai a wata tattaunawa ta wayar tarho cewa ƙungiyar ta yi zamanta ne a ranar Talata, inda ta tattauna kan lamarin tare da sanya wani zama a yau Juma'a domin yanke hukuncin kan lamarin. Gwamnan jihar Kaduna Uba Sani ya ce gwamnatin ta fara tattaunawa da wasu masu ruwa da tsaki kan muhimman ƙalubalen da jihar ke fuskanta da kuma hanyar samar da zaman lafiya. Uba Sani ya sake bayyana cewa zaman lafiya zai dawo ga al'ummomin da ke fama da rikice-rikice da ƙalubalen tsaro. Hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana matuƙar fargaba a game da yadda rikicin Sudan ke ƙoƙarin rikidewa zuwa na ƙabilanci. A cewar hukumar, lamarin ya fi ƙamari ne a lardin Darfur, kuma hakan na tilastawa wa fararen hula tserewa daga yankin. Duka-duka anan muka kawo ƙarshen takaitattun labaran. A madadin ita Abubakar Murtala Ibrahim, sai da karanto Amiya Tar Mamman Ruskuwa nake cewa mini lafiya.